الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, muna gode wa Allah da wannan rana ta Litinin 23 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara 1447, wacce take 11 ga watan biyar, 11 ga watan biyar, watan Mayu kenan a miladiya shekara ta 2026. Mun dawo cikin wannan littafi na mu koyi ibada, ya littafin risala ba, wanda ya tattaro hukunce-hukunce na ibada. Muna cikin babun azumi har yanzu. Mu je ala gafata mala.
ومن أغمي عليه ليلا
Wanda aka sumar da shi da daddare
فأفاق بعد طلوع الفجر
sai ya farfado bayan alfijir ya keto. Abinda shari'a take ma nufi a nan, ai tunda alfijir ya keto cikin azumi ba ya suma, cikin azumi da daddare mutum ya suma bai farfado ba, hankalinsa bai dawo ba sai bayan alfijir. Abin da yake ma nufi, da ya farfado kafin alfijir, ai zai yi niyyar ɗaukan azumi. To yanzu sai da alfijir ɗin ya bullo, kaga ba kaga kenan ya zo yau, yau ya dawo, rayuwarsa ta dawo yau, kuma ba jiya ba da zai ɗau niyya. To wannan azumin shari'a take hange, ba wai maganin su ma za a bashi ba, a'a, tunda ababun azumi ake magana, azumin za a yi. To sai ya ce mai
فعليه قضاء الصوم.
To wannan azumin zai rama shi, saboda babu azumin, babu azumin, babu azumin a tare da shi. Shine abin da yake nufi. Shine ya faɗa a nan, ya ce Ibn Habibu ya ce shi wanda su ma, to yanzu wala Umaru bil kafi anil akali baqiyatan nahari. Shi yanzu tunda su ma ya farko, yanzu ba za a ce to ai wata Ramadan yana da girma, kame daga cin abinci ba. Shi ma zai yi kaman wancan wanda ya dawo daga tafiyan nan, shi ma yanzu zai wuni yana al'amuransa na cin abinci da shan ruwansa da abin da da an hana. An gane yayi yawa. Shine abin da yake faɗa, shine yake ta'arifin maye ma igma'u din, shine yake ta yin bayani. Ya magana wato gushewar hankali, inna nugumi alaihi kullan nahari aw jullahu fala budda min alqada'i. To ba ala ya halin dai ba makawa zai rama wani azumi, amma fa ɗaya zai rama. Mu je.
ولا يقضي من الصلوات إلا ما أفاق في وقته.
Amma fa in sallah ce, babu yadda za a ce ya rama sallah sai wanda ya farfado a cikinta. Eh, sai wanda ya farfado a cikinta. Wannan kuma har rana ɗin, har karkai tsammanin yanzu da ya magana iya dare kuma yake magana. Wancan a iya azumin ya magana dare. An gane ko? To wannan kuma da daren da rana in su ma yi, to duk sallar da ta wuce shi, mukutarinta da larurinta ta wuce shi yana sume, in dai ta zama ƙaza'i ya farko, to ba zai rama ba. In dai ta zama ƙaza'i yana sume, to ba zai rama ta ba, kuma har abada. Ai dama malami aqilu ake ta gaya maka, kamar yadda mai Mukhtasar Khalil ya ce, sallan nan da aka ɗora wa ɗa namiji ya yi a cikin rashin lafiya, a kwance da dama da ɓangaren hagu da rigingine da sauransu, matuƙari ai can shi kuma su ma to a nan ne kaɗai aka yafe wa ɗa namiji sallah, ba zai rama ba. Nan sai daidai da mace in tana haila, da a baya da aka ce wa alaiha qada'u sawmi duna salati.
To shi ma a yanzu wannan formular tasa, fa alaihi qada'u sawmi duna salati. To ai su man dare ma ba zai ci gara basa ya fiye sallar da yawa ba.
Gaskiya.
To ina filin?
Ina sallah?
Tun bayan sallar isha dai ya suma har asuba, ai in yi wasa ai masa wanka. A samar likafani. Inda zai ci gara basar, inda musamman ya suma kaman to yaushe ne ma zai samu garaɓasar? Sai dai da asuba ya su ka zai farfaɗo ko? Zai ɗau lokaci. Yawa, kaman sallar da zai ci garaɓasa nake son kawo. Sai dai in da la'asar ya suma. Dab da la'asar. Dab da la'asar. Kamar za ta yi ƙarfe 3:30 a ce ya suma ƙarfe 3. Bai farfaɗo ba sai da magariba da rana ta faɗi. Yanzu dai kai na mai magara ɓasai ya rayu Ya rayu ma ya ma fi kawai.
Ya rayin ya fi.
Yanzu ma a zama tafsilin banda ma karatun fiqh. Kai yanzu su man kake so ka sha. To shi ne. Yawa.
Wanda aka mutum hankali shi yana cikin wannan tsari.
Wanda ya shiga hauka ba, wanda ya haukace, shi ma ba zai rama sallah ba. Ai duk ɗaya ne a cikin nan. Da wanda ya su, da wanda ya sha, ya haukace. Haka da wanda ya sha kayan maye da zimmar wannan ma kayan ba mai bugawa ba ne, shi ma yana cikin wannan tsarin. Amma in shi ya sha kayan maye yana sane da cewa kayan maye ne, zai rama sallah in ya saki matarsa ta saku. Shi wanda ya sha, amma wancan da ya hauka ko ya zo ya saki matarsa, matarsa ba ta saku ba. Ya haukace ya zo yana ta ɗura mata a shari'a, ya tattara da uwar da ubantan, har nasa uban ma. Da ya yi mahaukaci ya yi har nasa uban, har tasa uwar ya zage ya ce ya sake ta saki 1000, tana nan a matarsa, mahaukaci. Yawa, na'am.
وينبغي للصائم أن يحفظ لسانه.
Ya kamata ga mai azumi ya kiyaye harshensa. Wannan yambayi din a maganarsa yana nufin mustahabbi ne, an so, an ce a'a, yan ana magana wajibi ya kiyaye harshensa. Ya ce babu mu'arada a cikin magana guda biyu. Ya ce in an ce magana wajibi, kamewa harshe ɗin nan daga abin da yake haramun, ai kaga wajibi ne. Wanda ya ce mustahabbi ne kame harshensa, shi mai azumi ya kame daga zancen da ba haramun ba ne, amma ya yi yawa, ratata ta yawa. Wani mutum ya zauna kawai a majalisa ba shi da wani aiki sai ban dariya, sai labarai na shirme ranar azuminsa, can kulab an ci kaza, wancan kulab ɗin an ci kaza, wancan ɗan siyasa ya kada kaza, ya zo ya ɓata lokacinsa. To kaga wannan zai shiga harkar makaruhi ne, saboda zance ne kawai, ko da kwa labari ne na gaskiya ɗin ya ci gaba da ta yi da yawa. Ya ce ya kawo magana jawari gaɓoɓi kuma ko? Zai maganar gaɓoɓi nan gaba kaɗan, zai magana adabi ya ce me? Wajawari da kuma gaɓoɓinsa. Gaɓoɓin nan adafi ne da ya yi adafi ami ne, amma ya yi takasisi, tunda ai da ya ce lisana huta nake harshe yana cikin jawari. Gaɓe yana, harshe yana cikin gaɓoɓin jawari, to san nan yayi umumi amma can yayi takasisi. Yace gaɓoɓin da ake kalla mai azumi ya kiyaye guda bakwai ne. Akwai jinka, akwai ganinka, akwai harshe, akwai hannaye biyu, akwai ƙafafuwa, akwai ciki da farji. Amma a can sai malam ya dirawa harshe. Kaga an ga harshen, amma yanzu can sai kama shi ya yi takasisinsa. Ya ce gashi ko ya shiga cikin gaɓoɓi, amma ai shine babban oga. Shi harshe shine babban oga, saboda wajen aibobinsa. An gane ai.
An ce ba wata rana da gari zai waye sai gaɓoɓi sun je suna lallamin harshe. Ranka ya daɗe, ai mana arziki, muna kamun ƙafa, a ji tsoron Allah, mun haɗa ka da Allah, kai ne jagoranmu. Idan ka daidaita mun daidaita, idan ka karkace mun karkace. Domin ku harshe shi ke jawo bala'o'i. Ko wata lalata rai harshen ne dai zai fara magana. Wata rana Sayyidina Umaru dan Khattabi ya shigo gurin Sayyidina Abubakar, sai ya sami Sayyidina Abubakar yana jan harshensa, yana zaro shi ne masa fada. Sai Sayyidina Umar ya ce, a'a, ya halifar manzon Allah, wannan abin me haka? Sai Sayyidina Abubakar ya ce, kai, ƙyale ni, wannan harshen ya in na ƙyale shi zai gangara da ni zuwa shiga wuta. Harshe kenan. To ya ce idan Sayyidina Abubakar a matsayinsa ya zama haka, to ya tunaninka ga waninsa kamar su mu? Shi sa shi Sheikh mai littafin wato ya magana ya keɓance mai azumi ya kiyaye harshensa saboda ƙarfafawa. Ya ce fayan bai ya ce li ahalil fadli wasu salahi, gama musamman ga mutumin da yake da daraja, yake da matsayi, kada ya zo ya afka cikin hirar da babu gaira babu dalili. Kuma shi azumi kala uku ne. Shi azumi, ma'ana azumin Ramadan da sauran azumuka, masu azumin sun kasu kaso uku. Shi azumin akwai azumin amawa na gama gari, sun ɗau sahur kafin ɓullowar alfijir, an sha ruwa lokacin faɗuwar rana. Wannan azumin amawa ne. Wannan ko da mutum ya yi maganganu, azumin da asali yana nan, azumin yana nan. Akwai azumin khasawa, wanda su kuma ba sa maganganun banza, sun shagalta da karatun ƙur'ani ne, zikiri ne, salatin annabi ne, da sauran ayyukan alhairi, ba su shiga cikin hayaniyar zantuttuka ba. Wannan kaga khasawa ne. To akwai azumin khasawan khasawa, khasatul khasati. Su kuma bayan ma wancan shagaltuwa da ibada gaba ɗaya, sun kame ma daga ganin wani Allah kuma. Eh, ba sa ganin kowa sai Allah, ba sa ganin komai sai Allah. Eh, wannan kasawan kasawa kenan. To ya ce mai
ويعظم من شهر رمضان ما عظمه الله.
Lallai mai azumi ya girmama, min ɗin za'ida ce, ai wayo azima shahara Ramadana ne, amma min ɗin dama tana nan cikin yaren Larabci a kawo ta, amma za'ida ake kiranta. Eh, sunanta za'ida, an ƙara ta ne don kwalliyar zance. Ya girmama wata Ramadana ɗin nan irin abin da Allah ya girmama. Shi ai Allah ne ya girmama wata Ramadana ko? To idan kana so ka shirya da Allah, ka girmama masa abin da ya girmama. Sunan wata Ramadana Allah ya kama ƙarara a cikin Alƙur'ani. Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu. To kaga Allah ya girmama shi ya masa kaza. To in kana so ka shirya da Allah, ka girmama. Kada ka ce ka gano wani abu na sanin Allah, abin da ake girmamawa. So ake yayin da mutum ya kai lamba miliyan a irfani, a sanin Allah, to a wajen ibada kuma ya dawo kamar ɗan firinaziri, ai ta gigicewa da shi wajen kuma kulawa da ibada. Kar ka ce ka gano wani abu can, ai ibadan mahajubai ce kaza kaza, kai ma ka shagalta da ta mahajuban. Kai arifin ne, amma ka shagalta kai ma da ta mahajuban. Saboda duk ƙirga idan ka zo ka cire lamba, zirirrika ba za su yi ma amfani ba. Yawa, to ka girmama. Kuma wannan ma yana da tuna min a yanayin nasiha ga waɗanda suke da ilimin irfani. Shi Allah in ya tajalli a kaza, tsoronsa ake a kaza, sansa ake a kaza. In ya tajalli a kaza da hakan, yanda ya rikido haka za ka bi shi. Sai ka zauna da Allah. Kada ya yi tajallin.
Matsaloli ka ce ai kai ba abin da zai same ka. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Akwai abin da nake so in faɗa dai. Eh, akwai abin da nake so in faɗa dangane da bayin Allah na Allah, ladabi a hadara. Idan ta sa riga kaza ka bi ta sai ku shirya hadara Allah. In ta zo da abin tsoro to kai ma ka nuna, in ka ana fita a guje to kai ma sai ka tafi a gujen. In aka tsaya sai ka tsaya. An ce wani shehi da muridansa sun dawo daga wata ziyara, sai aka ga motoci duk sun tsaya, sai yan fashi ne suke harbe-harbe suke tarewa. Wani zakiru almajirin shehin sai ƙara Allahu Akbar, ya ce ai gaba a tafi can ɗin. Shehin sai ya ce zo nan yaro, shi wanda ka kira ɗin shine a can ya fito a haka, shi ne ya fito a can ɗin haka ya fito. To
Kuma yana zuwa maganin
yana zuwa maganinsa zai yi, tunda hakan ya fito, tunda hakan ya fito. To haka irin su rigar mulki, ana ganin mutum yaro ne ko ba ɗan kowa ba ne ko a gaban kama aka haife shi, sai ya tajalli, Allah ya tajalli cikinsa, ma'ana ya bayyanar da mulkin. To kai ma in yi barazana ko jikanka ne ya ce yau an sa tsaro ka kowa ya fito, haka sa ga a gaban ma ka haife shi ba jikan ma ne, da ka bar daidai gurin sojoji tattaka ka za su, kaga shi yana can a gidan gwamnati dan yayi tajalli, sojojin ma Allah su zo ko arna ne su tattaka, kaga gwamnatinsa ta tattaka. To tajallin ubangijin ne a can, shi yanzu ba wannan ɗin za ka kalla bai abin da ya bayyana. To haka kuɗin mutum ko ilimin mutum ko wata baiwan mutum, to ake bawa ya fahimci Allah haka. In ya ce ai shi ya riga ya san abin. Da sarakuna ko ka san su in ka kwaji ko wanda suka yi ƴaƴa da su, suka yi jikoki da su, da an zo wannan faɗuwa yana zaune aka raga kawai da sa'annin iyayensa, wasu ma kakanninsa ne ya gaje su, amma ka za su faɗi. Ko da ku in aka tashi kuma a ka'idar sarautar da an tashi, in yana neman ai masa faɗa ko a bashi wani tarihin, sai ya shiga kayan gida ya je cikin dare, da ya je kuma shi kuma durƙusa musu zai nan kuma i da ya je daga shi sai su, to ba ma zai ƙasa zai zauna. To muna gaya ma wallahi in kai kaza ba za ka haye ba, faɗa sosai. Amma kuma wace gari su kuma in suka zo fada su kuma faɗuwa za su, saboda can rigarta daban, nan kuma rigarta daban. To shine a nan tunda an girmama Ramadan, ina fata bayanan ya fito yanzu kun gane. Idan aka ce Allah ya girmama abu kaza, to girmama shi. To Allah ya girmama Ramadan. Ko baka kyauta ka ɗan yi, ko baka sadaka ka ɗan yi, ka sabunta wani abu kaga ce ai wancan watan ma a'a, annabi shi san watan ya zo yake yawaita kyauta. Fahimtar Allah ce dama shi ya san Allah. An gane yayi yawa. Na'am.
ولا يقرب الصائم النساء بوطئ.
Kada mai azumi ya kusaci mata, ba matarsa ba ke nufi, ko baiwarsa da ya jima'i da ita.
ولا مباشرة.
Ko ya runguma.
ولا قبلة للذة.
Ko ya mata kiss, kiss ɗin da yake na jin daɗi ne ba na tausayi ba.
في نهار رمضان.
A ranar Ramadana kada ya haka. To kaga a nan akwai tafsilatu da yawa, duk da mai Ishmawi dai yayi wannan magana da runguma da kiss a Ramadana. Idan mutum akwai maganar runguma, akwai maganar kiss, akwai kallo, akwai tunani. Waɗannan da runguma da kiss da dawwamamman kallo, idan mutum ya san in yayi ba zai maziyi ba, ba zai maniyi ba, to makaruhi ne in ya san zai kuɓuta. Amma idan ya san in yi mata kiss ko ya rungume ta ko ya tsaya suna wasanni, ya san zai maziyi, ko da ku da tafakkuri ne, Shi wannan kuma ba sai yana gashi ga ita ba, in dai zai mazi to ya haramta, in kuma ya maziyin azuminsa ya kare, sai ya rama wannan azumin. In mani ya yi zai rama azumi kuma zai yi kafara, zai yi kafara. Sai maganar ni in yi tunani azuminsa bai karye ba ko da gabansa ya miƙe a wani ƙauli, amma a wani ƙauli in gabansa ya miƙe azuminsa ya karye, amma mai rauni ne, sai in ya yi mazi. Shi sa a fiƙihunce ga wanda ya san waye namiji, yara matasa da suke yin auren fari a ƙarshen watan Sha'aban, saura kwana 2 ko sati a ɗau azumin Ramadana, mu muna kallon wannan kwanakin kwanakin haɗari. Shi kwanakin ka haka kwanakin murna ne ga angwaye, to kwanakin haɗari ne. In ba za ba azumin ya dinga karewa, ba sai lallai ya jima'i ba. Daman yana son da tana son sa, ga sha'awa, an ɗau azumi da rana, ta kalle ya kalle ta, yaya da zaran mazi ya fito, azumin rana an yi ajalinsa. Subhanallah. Eh, shine abin da suke tafasili dai ana a taƙaice, ba sai an karanto abin duka ba, daman dokokin da an ji su a baya. Na'am.
في نهار رمضان.
A ranar Ramadana, amma inda daddare ne fa, ai ba komai. Inda daddare ne sai ya ɗauki aya, uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Inda daddare ne daga shan ruwa har zuwa kullowar alfajir zai rungume ta, zai mata kiss, zai jima'i da ita. Amma wane ne wanda shi kuma idan a watan Ramadana ne da daren da ranar da haramun ne gare shi wannan abu? Akwai wanda yake da daren da ranar duk haramun ne a gare shi a watan Ramadana. Na farko mai itikafi, shi mai itikafi ko matar tasa ce, inda itikafi ya shiga to har daren dole guji waɗannan abubuwan. Sai kuma wa? Sai kuma wanda shi ba ma a Ramadanan ba ne, shi ne mai kafarar zihari, wanda ya ce da matarsa zaharuki ka zaharu ummi, wanda suratul mujadala qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. To wannan shi kuma da yake wannan azumin na 60 a jere, shi ba wannan azumin tsakaninsa da waccan mata da ya zihari, an gane yayi, ko daren ko ranar duk abu ɗaya ba zai raɓe ta ba, saboda bata dawo hala gare shi ba. Idan ba wanda ya ziharin a kanta ba, akwai ƙaulani a nan. Inda rana ne azumin sa ya kare, inda daddare ne akwai taɓani. Na'am.
ولا يحرم ذلك عليه في ليله.
Amma da daddare hakan bai haramta gare shi ba in ba a yi tikafi yake ba, idan kuma ba kafarar zihari yake ba.
ولا بأس أن يصبح جنبا.
Ba laifi ba ne don ya wayi gari da janaba. Jiya har mun kawo mubalaga ma, mutumin da ya riga ya yi sahur kafin bullowa alfijir, kuma daman dai san da ya sahur ɗin ma janaba ce a jikinsa, ta mafarki ko ta wasanni, Allah ya kiyaye, ko ta jima'i, har ma yi wayi gari ga janaba ba wanka, bai yi asuba ba, wannan asuba din har azahar ma bai ba, har la'asar ma bai ba. Kaga za ce azumin jemagi, azumin jemagi, a ba na jemagi ba ne, shi asalin azumin yana gashi kuma da laifin jinkirin sallah. Eh. Na'am.
من الوطئ.
Wannan janabar tarawa ya da iyalansa dan ya wayi gari da ita, azuminsa yana nan.
ومن التذ في نهار رمضان بمباشرة.
Wanda ya kuskura ya ji daɗi da mace a ranar Ramadana saboda runguma
أو قبلة.
Ko kiss.
فأمضى لذلك.
Wato sumbata kenan. Ya ce me?
فأمضى لذلك.
Sai ya maziyi saboda wannan.
فعليه القضاء.
Mun gama karatu tun a tafsiri. Sai ya rama wannan azumin.
وإن تعمد ذلك حتى أمنى فعليه الكفارة.
Idan da gangan kwaye haka har yi mani sai ya yi kafara.
ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا.
Nan za mu tashi Nan ne sabon hukunci. Eh, nan inda ka tsaya din da ya ce manil tazafi na Ramadana yau mubasharatin aw qublatin fa amza lidhalika aylil mubashara, saboda runguma, aw qubla ko ke, wa mislu ma al fikru, shine tunani ma, wa nazar da kallo, fa yajibul qada'u, lalle ramuwa ta wajaba, bil mazi, da mazi, annashi anhuma, wanda ya taso daga wannan sha'awa din. Adama wala wannan tafakkurin ya da yawa ya ko kaɗan yayi, eh, fil mazi, a mazi zai ba abin da zai yi illal qara'u fa ramuwa ɗaya zai yi. Na sha'a min mubasharatin aw qublatin, shi wannan mazin ya samu ne daga runguma ko kiss ko tunani ko kuma kallo. Ai nan ne wajen haɗarin, musamman wajen tunani ɗin nan, dan ni a nan ca ne masa mahallin haɗari, domin tunanin mace wannan ba sai taka ba, kuma ba sai ga ita ba. Wani tsayawa zai kawai a halayyarsa ta ɗan adam ya dinga tuna mata, ya dinga tuna mata, ya dinga tuna mata, mai dinga tuna mata. To wannan da ranar azumi babban haɗari ne, sai dai wanda Allah ya tsallaka ba. Eh, babban haɗari ne. Shine fa alayhi qada wujuban wa fahimuhu annahu idza lam yamzi la qada'a, idan bai maziyin ba babu ramuwa a kansa. Wayan an aza, idan gabansa ne ya miƙe, eh, ko wato ko da gabansa ya miƙe, tunda ba maziyi ba, azuminsa bai kare ba a bisa kauli mashahuri. Shine huwa ma rawahu Ibnu Wahab, shine abin da Ibnu Wahab ya ce in gaba ya miƙe, in dai ba maziyin aka ba, azumi bai kare ba. Ashabu ma akan haka ya tafi daga Imamu Maliku a cikin Madawwana. Shine mafi rinjayen magana, miƙewar gaba ba ta sawa azumi ya kare tunda ba mazi aka ba. Amma wa qala Ibn al-Qasim, almajirin Imam Maliku dan Qasim ya ce idza harraka zalika minhu ladha, in miƙewar gaban ta sa masa sha'awa, wa an ada gaban ya miƙe, kana alaihi alqala'u. Kai, wannan da zafi, wannan hukuncin yayi nauyi. Eh, amma wancan za a ɗauka, an gane yayi. Wa in ta'ammada zalika ayil mubashara wal qubla, inda gangan ya haka hatta amna har sai mani, fa alaihi ma alqada'i alkafara, sai yayi qada'i kuma yayi kafara duk da haka alal mashhuri. Wa sakata anin nazari wa tadhakkur, malan yayi shiru dangane da kallon mata ko tunani ko kallon sha'awa. Malam fiqh fa suna da zurfi, ba magana kallon mata ba, mutum ko da ta'asa yake ta mutanen Annabi Lutu, ya kalli wasu na maza ya ji daɗi, gaban sai miƙe koyi mazi, azumin sai ya kare, azumin sai ya kare. Kai ko da ba wannan ba, mutum musiba aka ɗora masa, ba ma maganar mata ko maza da ake lalata da su ba, ko mutum dabbobi yake mu'amala da, akwai masu mu'amala da dabbobi kamar tumaki ko awaki ko jakuna ko godiya ko makamantan wannan ko shanu, wasu da su suke mu'amala, kuma akwai hukunci a kai. Shi in yi haka kashe shi ake, a kashe dabba. To mutum kuma ya je ya samu sani ya shafa ta ji daɗi sai ya mazi, za ga azumin sa ya kare. Shara ba ta ban nan ba, yawa ba ta ban nan ba, tunda ai su ne kayan hukunce-hukuncen malaman shari'a ko? Eh, shine abin da yake faɗa ana. Eh, alal mashhuri wasa kata an nazari wa tazakkur. Alal Fakihani ya ce in ta ba annazar, in yayi kallon da yawa hatta anzal har sai mani, fa alaihi alqada wal kafara, sai yayi qada'i da kafara. Wa illam yatabi'u, idan bai kallo da yawa ba, fa alaihi alqada faqad maziye qada'i ne kawai alal mashhuri. Malam Qabisi ya faɗa cewa idza nazara nazaratan wahidatan, Idan mutum ya kalli mata ko kallon abin sha'awa wanda zai fitar da mazi ko mani kallo ɗaya, muta'ammidan, da gangan, in yi maziyin falayil in mani yayi falayil qada wal kafara. Wasa baji ya inganta wannan magana. Hukumar tazakkuri, hukuncin tunani na sha'awa, hukumun nazari, hukuncin kallo ne. Bayan ta ba tazakkura, idan ya bibiyi wannan tafakkurin ya yi tsawo, hatta anzala, har sai da ya mani akan wannan, fa alaihi alqada wal kafara. Wa in lam yutabi fa alaihi alqada. In kuma zin ya ba mani ba, ramuwa kawai zai yi bila kafarati. To Allah ya kiyaye. Eh, shi dai mai azumi dai mun riga mun yi tafsilin su, ake mutum ya taka dan dan, saboda guri ne na hadari. Shi yasa ma ba shi azumi ba shi da lada. Shi azumi ba shi da lada. Shi azumi ba shi da lada. Sallah ce take da lada, amma shi azumi ba shi da lada. Eh, ya ba lada. Ai shi ne karatun bukin ko? Inda rikodin ake kada jefa mutane a cikin wannan. Ita sallah akwai lada da daraja da ake bayarwa ko? Karatun Qur'ani ma manzo Allah ya faɗa. Kowane harafi lada 10, ba na nufin alif lam mim lada ɗaya, a'a, alif lamun, alif harafi ne yana da ladansa, lamun harafi ne yana da lada. Shi kuwa azumi Allah ta yi as-sawmu li, azumi nawa ne, babu ladan da ake rubutawa a rubuce. Yace wa ana ajzibi, ni wannan ladan da zan yi ba zan faɗa ba. Shine ba shi da lada bayyananne kaza. Eh, ka gane yayi, ba shi da bayyanannen lissafin lada. Hausa ta fito yanzu? Yawwa, to alhamdulillah. Na'am. Mai suma. Eh. Eh, ya riga ya yi sahur, sai suma yana cikin azumin. Ai tun da ya riga ya suma, azuminsa ya lalace. Eh, azuminsa ya lalace. Ai suma yana lalata azumi, kamar yadda maye yake lalata azumi. Eh, suma ya lalata azumi. Yawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.